Malam a maganganunsa, Allah ya gafarta mashi. Ni ce Allah ya gafarta mashi. Wai wani za ka ji naɗa ma mutane waɗansu kambe na girman kai. Wane gwani, daga yaro ɗan firit wai gwani. Wane dokto ne, in ba a ce mashi dokto bai ji haushi. Wane profesa ne, in ba a ce mashi profesa bai ji haushi. Za a ga yara sun kirkiro abu kala-kala yanzu. To ni ba abin da zai man siga ya man daɗi irin ka kira ni da suna na Haruna Abubakar Shika. Wani magana wannan dokto duk fira ne. Yawa, ma ka ɗauka da gaske ne, kai da kake ji na ba haka abin yake ba. Yawa, ni malami ne mai rage ma'alli tsawo. Yawa, ka ko mai rage ma'alli tsawo, mene sunan shi, Malam Ahmad? Yau muna ina farin cikin haɗuwa na da ku a wannan waje. Jiya ni akan mambari na ce 27 ga watan Zulhijja. A kalanda 27 ne, amma a ƙidaya idan muka duba yau muna 28 ne ga watan Zulhijja. Hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda sauran kwana 2 ko kwana 1 a shiga watan Almuharram. To muna roƙon Allah ya mana jagora cikin abin da za mu tattauna a wannan guri. A dama na ga manya-manyan malamai, ga shi Sheikh Muhammad Amin Abubakar, Imam kuma Sheikh kuma Doctor. Ko? Yawwa, a kace mene? Yawwa, Allah ya saka mai da alkhairi kuma Allah ya tsawaita rayuwar shi. Bayan shi ga Sheikh Imam shi ma Malam Shu'aib Mika'il, shugaban wannan ƙungiya ta Izala ta wannan gari, Allah ya saka mai da alkhairi. A ɓangaren hannun haguna akwai a malami ne na addini amma bokonsa sai ya ɓoye shi, shine Dr. Yunusa Ishaq, mataimakin shugaba na wannan ma'aikata tamu ta kula da dabbobi da ciwurkanta da ci gabanta, Nafiri Shika. Ko? To ga shi na hannun dama na. Maganan da aka ce za mu tattauna, an ce za mu tattauna ne akan biyayya ga iyaye. Haka ne ko? Haka ne? Za mu yi magana akan biyayya ga iyaye. Wannan magana ce mai girma, wanda magana ce wanda rashin kula da ita zai kai mutum wuta. Duk wanda ka gani a duniyar nan ba shi ya haifi kansa ba, ba kuma daga sama ya duro ba. Ko wanda ake cewa ɗan shege ne, yana da uban shi, yana kuma da mahaifiyarsa. Kuma duk wanda ya zama sanadiyar kawo ka wannan duniya, to ya gama da kai, ya fi ƙarfinka. Kun gane magana na? Duk wanda ya zama shine dalilin zuwanka wannan duniyar, to ya gama da kai. Ba abin da za ka yi mashi face addu'a da godiya ta alkhairi. Ba abin da za ka yi mashi wai a ce yau gashi ka biya wannan abin arziki da ya maka na dalilin zuwanka duniya, wallahi baka da shi. Kuma za mu gane cewa duk wanda ya haife ka ya girme ka, ya girme ka. Duk da akwai ƙissar da ɗan da ya girmi kakansa a cikin Alƙur'ani, ko babu shi? Jika ne ko ka ce ɗa ne ma, amma kuma ya girmi baban shi. To ba wannan maganan muke ba, amma abin da nake son mu lura a nan gurin, duk wanda ya girme ka ko da kwana ɗaya ne, to manzan Allah ya ce dole ne, wajibi ne ka girmama shi. Manzan Allah kuma ya ce ba shi tare da al'ummar musulman da duk aka taɓa yi a duniya, duk wanda bai ganin girman na gaba da shi, manzan Allah ya ce ba ka tare da shi. Ashe da kwana ɗaya idan mutum ya girme ka, yayanka ne, ka girmama shi akan wannan falala da daraja da Allah ta'ala ya bashi. Malamai suna kawo kissan Fir'auna. Kun ga dai duk a tarihi in ana taɗin mugu, ana taɗin wanda yake in ma mutum zaluncin nasa ya kai a faɗi, a yayata shi, za ku ji an ce na kaman Fir'auna.
To amma yadda malaman tarihi suke cewa, Fir'auna mai biyayya ce mahaifiyarsa, bai taso ya tarar da babansa ba. Duk wannan rashin kirkin da rashin mutunci da Fir'auna yake, amma kuma yana girmama mahaifiyarsa, yana karrama ta. Gaji wani abin mamaki, hatta Ƙaruna kuma, abin da ya baku mamaki, Fir'auna fa fitinansa da rigimansa da muguntansa tsakanin shi da Annabi Musa ne da Banu Isra'ila, da kuma duk dangin Banu Isra'ila yana masa kama karya. Amma tare da haka kuma, abin da zai baku mamaki, Fir'auna baya cutar da wanda suke ƙarƙashin shi matsayin wanda suke talakawansa, bai ɗauke su bakin komai ba. Inda ya taɓa sa Hamana, yadda malaman tarihi suke kawowa, ya ce a nemo kuɗi ƙasan nan. To sai ya je sai ya sanya haraji. Shi Hamana ba shine wazirin shi ba? Da ya sanya haraji sai ya kawo, ya zo ya ce ma Fir'auna an tara dukiya mai mahaukacin yawa fa. Fir'auna ya ga dukiyar nan ta ɓaci, yawan na ta ɓaci, ya ce na ka samu wannan dukiya? Sai ya ce ai talakawanka ne na sa haraji suka tara wannan kuɗi. Fir'auna ya shiru, bai ce mashi komai ba. Bayan tsawon lokaci sai Fir'auna ya ce ma Hamana, ashe kai mutumin banza ne? Yaya za a yi in rasa wanda zan cuta sai talakawa nan da ke ƙasa ne? Ya ce ka je ka mayar kowa da kuɗi. Ga ma mu kuwa yanzu fa na mu namu ne yanzu ya suke? Kaga ba ma maganan wai Fir'auna ba, wai maganan fir'aunanci ba ko? A ai amma jikin talakawan ne ake tatsan kuɗin da ake da shi. Kuma ko ka so ko kaki, duk wanda yake cewa Najeriya babu kuɗi, da Allah fire yake, wallahi akwai kuɗi. Ba dai ninyan kyautata ma talakawa ba ne. Ba ga wani mutum ɗaya abin da ake taɗin ya kwasa ba tiriliyan 210, wanda ko Dangote bai da wannan kuɗin, ya ninka abin da Dangote yake da shi so uku abin da ya kwasa. Na ga wani ma da ya lissafi ya ce da za a yanyana wannan kuɗin, kowane mutum ɗaya ɗan Najeriya zai samu miliyan 9, miliyan 9 ne ko miliyan 19,500 da za a yanyana shi. To ka haka in ka samu wannan, ya za ka yi da shi? Na ce kuna gane ku abin da nake nuna mana? To wannan yana nuna mana huga ashe Fir'auna ma ya san darajar mahaifansa. To balle kuma a ce wanda ya taso a cikin addinin Musulunci, wanda musulmi ne. Saboda abin da ake so mutane su gane a nan gurin shine, akwai lokacin da wasu tawaga suka zo wajen Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi magana. Sai wani ɗan ƙarami a cikin, sai Manzan Allah ce a kabbir kabbir, ku bari babba ya fara magana. Ashe kaga Hausawa ma sun ce ko gidan giya akwai babba. To duk wanda ya girme ka da kwana ɗaya, idan baka ganinsa da mutunci da kima da daraja, Manzan Allah ya ce baka tare da musulmai. Laisa minna, ya ce ba shi tare da mu. To da haka bayin Allah, wannan magana da za mu yi magana ce mai matuƙar muhimmanci. Iyaye suna da daraja. Ai abin da zai ƙara nuna maka daraja da kima da iyaye suke da shi, da wani a hadisin sun zo mabambanta da dama, na Aisha ma ta kawo wannan maganar. Da ya zo wajen Manzan Allah ce Manzan Allah sallam, duk abin da na mallaka Manzan Allah, babana kwashewa yake yi, ke babana ya je ya hidima da shi. Sai Manzan Allah tsira da mincin Allah sabbata gare ce da kai da abin da ka mallaka baki ɗaya na babanka ne. Ku lura, ya ce da kai da abin da ka mallaka baki ɗaya na wane ne? Ban ji ba. Ya ce baki ɗaya na wane ne? Manzan Allah ya ce na babanka ne. Kuma Manzan Allah ƙarken maganarsa har yake faɗin cewa babu abu mafi tsarki da mutum zai ci fiye da abin da mutum ya tsuwurwurta da hannunsa. Wato abin da ka aikata na sana'arka na gumin kanka, babu abin da za ka ci fi daraja fiye da abin da ka ci na gumin kanka. Sai Manzan Allah ce ɗanka yana daga cikin guminka, daga jikinka ya fito, ƙoƙarinka ne har Allah ya sa ya zama sanadiyar zuwan shi duniya. Da haka Manzan Allah ce duk abin da ka tara na babanka ne. Shi babanka zai iya zuwa kayi noma a karin kalgo, ya zo ya leƙo ya ga buhuna wajen guda 50, ya ce a Malam Ismail, bana kuma damina haka ta yi ka samu wake guda 50, buhu 50. Ya ce wallahi baba. Sai ya ce ɗana, kawo kanka in shafa ka, Allah ya maka albarka. Amin, ja Allah, je ka nemo man. Yau shi ne kasuwan Giwa, ai yau ne, je ka nemo man mai akori kura. Uban nan ya kwashe guda 40 ya je kasuwa ya sayar, wallahi ya ci bilis.
Idan kai kunkune ko ka jona ba cikin ranka, dalilin wannan Allah ya gana ma zai iya kona ka. Ko ba mu gane ba? Abinda manzon Allah ce ke ne, ce duk abin da ka mallaka na babanka ne. Ya ce kuma ainihin ɗanka wahalanka ne. Abinda ma'aikin Allah sallallahu ya faɗa kenan. Za mu zo mu ji cikin magana, cikin dajartawa da kimantawa da za ka yi ma mahaifanka. Dole kayan matarka ya fi na kayan mahaifiyarka ya fi na matanka kyau. Halan gane maganar nan kuwa? Ba ku gane maganar nan ba ku? Ba ku gane ba. Kai kana jawo su ko? Kayan da mahaifiyarka za ta sa ya fi na matarka tsada da kyau. Kayan da babanka zai sa ya fi na matanka da 'ya'yanka kyau. Alaman ka ya halin sunna ne. In dai sunnar Manzon Allah kake bi sallallahu alaihi wasallam, in ko wata sunnar ne kake bi, to wannan wani abu ne kuma daban, sai ka je can kai kayanka. Amma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ka fifita mahaifinka akan duk wani wanda kake tunani. Dole ka fifita mahaifanka saboda suna da daraja, suna da kima, sun wace duk inda kake tunani. A nan ne za mu yi wata dajiya kafin mu wuce. Kun san mutane suna cewa, za ka ga wasu har a wa'azin turmi za ka yi suna cewa bai halasta ba uba ya ci sadakin ya ci sadakin ‘yarsa. A to me zai hana shi ya ci sadakin ‘yarsa? Nawa ne ne? Ku ba da to kuma gane wancan hadisin ba kenan. Manzan Allah ya ce kai duk abin da ka mallaka da abin da ka tara, manzan Allah sun ya ce na mahaifinka ne, ko bai togaci bai istisna'i ba. Ya dai ce Allah da ya ce a ba mata sadakin su, kuma ai bai hana baba ya ci ba. Ko Allah ya hana baba ya ci? Bai hana ba. Kuma ko lokacin da aka kawo sadakin na Fatima, Allah ya kara mata yadda, Allah ya kara mata yadda, da aka kawo aka bata, manzan Allah sulan da ya karɓa sai ya kira sai na Bakar Siddiqu, cikin kuɗin fa sadakin ya ce je ka ka sawo mata kayan ɗaki. Ya je so mata mene? Kayan ɗaki. Cikin wanne? Cikin dukiyar. Kuma ba mu samu labarin manzan Allah ya bayar da ragowan ba. Wani yanki ne daga ciki manzan Allah ya ɗauka ya bayar. Ashe kuma a nan ba maganan da muke ba, muna magana aure sai a yi magana. Ashe magana da ake ta kawo cewa wai miji yanzu inda ya san kaza in zai aure, wai uba ba shi zai kayan ɗaki ba, miji shi zai kayan ɗaki, shi zai kaza, wannan wata al'ada ce ta Larabawa, kar ku kama ne ta nan. Muna da namu adatul muhakkama. Yau akwai wannan a ka'idar usulul fiqh da ake amfani da shi. Wannan kuma gashi ya nuna, gashi a zahiri ya ce ka je ka so mata kaza. Yashe abin mu yadda muke yi, uba ya je yayi, saboda abin da mutane suka manta ko suke wani mancewa kai, sadaki ba ƙarancin shi. Idan ka ga dama ka sa ma yarka sadaki miliyan 50, ba wanda zai ce ka saba ma Allah, ka saba manzon Allah, ba wanda zai ce ka yi laifi. Ko akwai shi? Wannan rubu'u dinar da ake faɗi, to mu ma dawo rubu'u dinar. Rubu'u dinar nawa ne rubu'u dinar? Ai ina ganin bai wuce 10,000 ba ko da 200, ko ya wuce? Ya wuce? Nawa ne? Ban ji ba. Ai ka faɗi mana ji, nawa ne? Ban ji ba. Rubu dinar a lissafi na dola da ake amfani shi wajen 200,000 ne da wani abu yanzu ko? Amma me yasa ai manzon Allahu kalla da ana bayanin zakka an bayanin dinari da kuma meni da azurfa. To me yasa ake kora azurfan? Kuma azurfan ita ce asali a wajen zakka. Kun gane magana? To idan aka ɗauko na ɓangaren za a yi amfani da azurfa da dirhami, wallahi bai wuce 10,000 da ɗan wani abu ba. Kuma da haka wannan rubu dinar ba shari'a ba ce da za a ce an lazumta ma kowa sai ya bi kan rubu dinar. Saboda haka bayan Allah mu dawo mu gane daraja da kima da iyaye suke da shi. Idan kuwa kalli ayan suratul A'raf, waina wanda aka sa tozon Araf ana firgita su, ana ba su tsoro, ai dalili sun je yaƙi ne ba da izinin mahaifansu ba, amma Allah bai kai su aljanna ba sai ya aje su nan duk da daga baya sun shiga aljanna. Kuma wani abin da nake so mu gane a nan gurin, wallahi duk wanda iyayen shi suke raye wallahi bai san darajarsu ba. Duk yanda kake ganin kana kyautata masu kana mutunta su, to wallahi baka san darajarsu ba, ka bari sai ranar da ba su za a gane. Ka Allah sarki, ba gane karatun, kai ka gane karatun ko ba gane ba?
Zaka gane, kai zaka gane me nake nufi, saboda mahaifiyarka ta rasu, zaka gane me nake nufi. Amma duk yadda ka kai da mutunta iyayenka da girmama su da yin musu abu na arziki, wallahi in sun mutu sai kai kuka. Kuma wani ciwo ne da baka warke shi daga nan har cikin kabarinka. Kullun zaka ko wani abu ka samu Allah ya maka fatahi, sai ka ji sai ka haro ina ma mahaifinka na rayu. To shi yasa manzon Allah ya ce duk wanda ya rayu da mahaifansa a gabansa ya gansu bai yi abin da zai kai shi aljanna ba, manzon Allah ya ce Allah ya kai shi wuta. Ku gani, biyayya ga iyaye zai ja maka shiga aljanna. Kar ku manta da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi ya kawo manya-manyan zunubai, ya ce bana ba ku labari akan manya-manyan zunubai guda nawa? Guda uku, ko ya ta nanatawa, ya ce yin shirka da Allah. Saboda duk wanda ya shirka da Allah ya riga ya kwashe kayan shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai in ya tuba. Amma in dai har mutum ya mutu yana shirka, shi da aljanna har abada. In dai mutum ya mutu yana shirka, ko kiyaye wannan ka'ida. Ya ce yin shirka da Allah, sannan sai manzon Allah ya ce da mene? Al-shiraku billah, sai ya ce mene? A wa huququl walidayn, su ne na biyu. Kaga bayan shirka me ya kawo na biyu? Saba ma iyaye. Ka gane girman musifan da ke cikin saba ma iyaye. Ai Abu Huraira, za mu zo cikin karatun za ku ji. Abu Huraira yana tafiya sai ya ga wani bawan Allah. Da ya gansa sai ya ga yana tafiya gaban baban shi. Baban nashi na biya a baya. Sai ya ce wannan wane ne? Sai ya ce ai wannan babana ne. Ya ce wannan babanka ne? Ya ce eh. Ya ce to ka saba ma sunnar annabi. Ka ji abin da Abu Huraira ya ce mai, ka saba ma sunnar annabi. Ya ce ba zai yi babanka na gaba, kai kana gaba babanka na biya a baya. Mai ce ka saba ma sunnar annabi, sai dai kai ka bi bayan shi. Ya ce ko ka tsaya a daman shi. Ya ce kar ka yadda wani ya raba ka da babanka. Kalafa ya ce kar ka yadda wani ya raba ka da babanka. Wato ashe kana tafiya a ce ga wani gap tsakaninka da babanka, ya ce kar ka yadda. Za mu zo ku ji yadda ya lissafo mashi waɗansu abubuwa guda bakwai, ya ce wannan sai ka bi su, shine alaman kana biyayya ga iyayenka. Kuma kar mu manta yan uwa, ga Hafizul Munziri, Imamul Munzir ya kawo a cikin littafin shi Al-Targhib wa Tarhib, kuma marigayi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya gafarta mashi, ya tabbatar da ingancin hadisin. Kuma Bukhari ya kawo ɓangaren sa cikin Adabul Mufrad, a inda manzan Allah sune ke cewa hadisi daga Abi Bakrata, manzan Allah ya ce akwai mutane guda biyu, ya ce akwai mutane guda biyu, in ji manzan Allah, ce tun daga duniya Ubangiji Allah ta'ala yake gaggauta yin masa azaba. Mutane guda biyu. Manzan Allah na farko da ya kawo shine sai ya ce mazinaci, karuwa, tun a duniya mai yin zina Allah zai fara aiko mai da wata musiba kafin kuma ya je lahira. Ku gane zina tun a duniya da wuya ka ga mazinaci yana cikin arziki, cikin talauci yake. Ko da ka gan shi da kuɗi, kai ne kake tunanin wannan kuɗin ba kuɗi ba ne. Wallahi ba kuɗi ba ne. An gane maganin ko ba kuɗi ba ne, kai ne kake gani karkenta bai iya bacci. Kuma zina, duk wanda ya yi zina yadda suke faɗi suke cewa nadama suke za su je, to ka kalli dai duk abin da Allah ya hana an ka aikata shi daga baya sai ka yi nadama. Zina bala'i ne, musiba ce zina. Da haka mu nisanci zina. Ina kanata a nisanci zina. Kuma mafi sharri daga cikin zina shine wanda ya yi zina da matan aure, ya fi bala'i. Ko ya tuba ga Allah akwai jiƙaƙƙa. Kun gane jiƙaƙƙar? Ranar tashin kiyama hadisi ya tabbata manzon Allah ce za a tsayar da wannan mijin matar da ya zina da ita, sannan shi ma a tsayar da shi. Sai Allah ya ce wane ya yi zina da matarka a duniya, ga ladan shi nan, ka kwashi inda ka kwashi iya yadda ka ga dama. Manzan Allah sai ya ce masahabai, shin kuna tunanin zai bar mashi wani abu? Dan lokacin fa kowa neman hanya yake tsallaka ya shiga ina? Ya shiga aljanna ko? Kun gane kuwa? To ya za a yi manzan kai ina aiko kai ne ba za ka bari ba. La ilaha illallah. Aljanna fa kake nema fa? Aljanna kake nema fa? Kun gane kuwa? To manzan Allah ce tun a duniya mazinaci zai, kuma ku kalla mazinaci ko ka same shi da can kafin a san cutan kanjamau, Lokacin shedan yana ɗan ƙauye. Ai lokacin zaka ji an cewa na fama da ciwon sanyi. Zinan rana haka zaka cewa yana fama da menene? Ai akwai abubuwan da suka yi ta faɗi kafin kanjamau. Me wayannan cutukan suka yi ta faɗi daga baya, to gashi yanzu wannan ya zo. Ga cutan kanjamau. Kuma bayan da ya ce wai cutan kanjamau ba ta da magani, tana da magani. Wanda ya sani ya sani, kamar yadda manzon Allah ya ce ko? Manzon Allah ya ce ba wata cuta face akwai maganinta. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani kuma bai sani ba. Ya fi sauƙi mu ƙaryata kowa da mu ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayan Allah sai manzon Allah ce da saba ma iyaye. Duk bai saba ma iyaye wallahi ba zai albarka ba. Akwai wani yaro malam, babansa yana son shi ya karatun boko da addini, yaron nan ya tsayuwan gwamin jaki, ya ce shi ai ba zai ba, kuɗi yake nema. Ya fafata uban yayi, kawai sai ya ji labarin yaro ai ya tafi Lagos neman kuɗi. Yayyayi da shi ya dawo, bai dawo ba. A kwana a tashi, a kwana a tashi, shekaru kawai sai ga yaro an ɗauko shi an kawo shi ya balle a cinya. An dawo da shi gida, wai ashe karo karo aka yi daga can Lagos din ma aka haɗa mai kuɗin moto aka dawo da shi gida.
Da karyayyen ƙafa.
A da karere cinya fa, ba kafa ba, cinya. Me yake nuna maka nan gurin? Tun a duniya ya fara ganin mene? Na ce ya fara ganin mene? To wallahi duk wanda kai bar ku ji, wani sahabi ya ce ko babanka ba kan gaskiya yake ba, an hana kai jayayya da shi, yana faɗi kana faɗi, an ƙi. Manzan sahabin nan ya ce an hana ka. Wai yana faɗi kana faɗi, ya ce sam. Sai Abu Darda'i ya ce idan ka gaya babanka magana kai ke da gaskiya bai yadda ba, ya ce ka ƙyale shi. Ya ce in ka faɗi, ya ce a'a, ya ce ka shiru. Ya ce yana ƙarƙashin wala ta ƙullahuma uffin, duk yana ciki uffin na yana cikin kawai ka ji wai ni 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 da Allah, duk yana cikin uffin, yana cikin uffin. Wallahi kun ga wani hadisin kuma manzan Allah suna yake cewa babu wani zunubi da Ubangiji Allah ta'ala yake ya cancanta ya gaggauta mai shi azaba tun a duniya. Manzan Allah yake cewa na farko, manzan Allah ya ce saba ma iyaye. Mai saba ma iyaye ce tun a duniya manzan Allah ya ce zai fara ganin musiba, zai fara ganin bala'i kafin kuma ranar tashin kiyama. Sannan manzan Allah ya ce kuma da mai zalunci, wata ruwa ya ce da mazinanci, da kuma wanda yake yanke zumunci. Mai yanke zumunci ba? Kaga yaro yana wannan gari, baban shi na Katsina. Yaushe rabon shi daga je ya ga baban shi? Ban ji ba. Ya manta, wai yana nan neman mene? Wai neman arziki. Ko ba ka ki cewa ga mutum yana cewa yana neman arziki, to kuma arzikin ba zai samu. Matukar kun samu matsala da mahaifanka, wallahi arzikin nan ba zai samu ba. Duk wanda babanka ya ce ka rabu da shi, wallahi ka rabu da shi, matuƙar dai wannan mutumin banza ne. A Aliyu Rashid yana yawan kawo wata kissa da suka je gidan kurkuku a Jos. A Jos suka je gidan kurkuku din. Bayan sun gama wa'azi sai wani daga cikin 'yan bursuna ya ce da Allah a ba shi dama, yana da magana da zai yi. Da ya zo yana maganan sai yake cewa ba wai yana faɗin wannan magana ba ne da niyan wai a sake shi, a ya ce yana faɗin wannan magana saboda yara idan sun yake ce malaman idan kun koma waje ku gaya ma yara, wallahi duk abin da babanka ya ce baya so ka nisance shi. Ya ce babana yana gani na tare da waɗansu abokan banza 'yan wiwi, ya ce in daina ganinka da wani, in daina ganinka da su wani. Ya hana shi hulɗa da su, amma ina shi yana gana ya abokansa ne. A ya ƙara zagayowa wata rana, shi kuma wannan ɗin sai ya daina hulɗa da su ɗin ya bari. Kaga ya bi maganar wani baban shi ko? Shi kenan ya yi aure. Da ya aure yana nan kawai sai ce ka bar dan nan duba abokan nawa, ya je wurin su. Baban ya zo ya gaishe ce na ce ka daina hulɗa da su ko? To je ka ka gani. Ya ce je ka ka gani. To yaron nan ya dawo gida bayan waɗannan lokaci sai ya ƙara koma wajen abokan nashi yan sai ya shiga daban nasu inda suke zama. Yana shiga, ka san duk inda mashaya suke zaga suna shiga wani guri ne mai ƙazanta ko wani ginin da ba a gama ba ko? Yana shiga wannan gurin sai ya tarar da wani an cike shi da wuka, jini na tsalli.
Yana tattazi, ya juyo zai fita kenan, sai ga 'yan sanda sun kama shi, suka ba da shi gidan kurkuku, suka tafi da shi. Akwai hujjar da zai bayar ya kare kanshi ce ba shi ya kisan ba? A kai shi kurkuku, ya ce shekaran shi 25 a gidan kurkuku. Har matan nan nashi ta haihu, ‘yar nan ta yi ta girma, har ta riƙa zuwa asibiti tana kawo mashi abinci ai kurkukun. Daga baya ma bai ƙara ganin ta baki ɗaya. To shine yake gaya masu malaman cewa don Allah in sun fita waje su gaya ma yara, wallahi duk wanda babansa ya nuna bai san abu, to wallahi ya ƙi shi. Ya ce shi dai kaga bala'in da ya same shi, kaga halin da yake ci, yake ga halin da yake ci. Me yake nuna mana wannan? Kuma kar barka ji da kyau, duk lokacin da ka kai ma babanka rashin mutunci ka wulaƙanta shi, ka rubuta ka aje, ko kai ma mahaifiyarka rashin mutunci ka wulaƙanta ka rubuta ka aje, lokaci ne zai zo, lokaci ne zai zo. Doctor, wani a Kaduna yana kwance a gadon asibiti, malam, yana kwance a gadon asibiti kawai sai ɗansa ya ci kwikwiye shi, makure shi. Ya ce me za ka yi? Ce baba na gaji da jinyan ka ne wallahi, shekara 6 ina jinyan ka baba, ni gashi ko aure ban yi ba, gashi har na kai shekara 40. Sai baban ya ce kana da gaskiya, ni ma haka na ci kwikwiye babana na kashe shi, kai ma ka yi. Sai ya ne ce a to wallahi ba zan yi ba, ya tsaya a kanka baba, ba zan yi ba wallahi. Sai ya fasa, ya fasa. To da za ku duba wani littafi mai suna Qawaribun Naja fi Hayatud Du'a, a cikin littafin ya kawo kisan wani bawan Allah da yake tafiya, suna tafiya da ɗan shakan doki, sai suka zo wajen wani dutse. Suna zuwa wajen dutsen sai a ɗan sai ya ce baban, a baba ya ce ka sauko, ya ce da kan doki ne, ya ce me zai faru? Ya ce wallahi baba yanka ka zan yi kawai, nake jin yanka ka. Sai ya ce to, ya shiru, sai ya ce to kaga wancan dutsen? Ya ce yi. Ya ce shi ma a nan yanka babansa, saboda aka su ƙarasa wurin shi ma ya yanka shi. Abinda ka yi shi za ne kama tudinu kama tazra'u tasadu fa inna dayyana la yanam. Manzan Allah ne, hadisi ne ga nace mai ba da sakamako baya bacci shine Allah. Duk wanda ya mutunta iyayensa wallahi zai ga mutunci. Ku lura da kyau, duk wanda a gida babansa ya fi sa shi aiki, ya fi kulawa da baban shi, to wallahi sai ya fi kowa arziki a cikin gidan, sai ya fi kowa arziki hissan wa ma'anan. Ku je ku ɗauki kisan wannan, inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara qalu atattakhizuna huzwa qala a'udhu billahi. Ku je ku kalli wannan kisan yadda malaman tafsiri suke kawowa. Sun ce ai yaron yana kiwon saniya ce, da yana kiwon saniyan nan duk babansa ya rasu, duk in zai sayar da saniyan sai ya zo ya ce ma mamansa, mama zan sayar da saniyan nan, sai ya ce a'a. Maman ta ce a'a, lokaci bai yi ba, sai ya haƙura. Haka ya ta yi har sai lokacin da aka zo wanda inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara nan ne Musa ce ku je ku yanka saniya. Ai kaga Allah ya ce wa idh qataltum nafsan fadaratun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Ko baya da Allah ya ce wa ma kadu yafalun, sorin kiris su kasa aikata, wato su kasa yanka ta saboda bala'in tsadan da take da shi. Mahaifiyar ta ce ma ɗan, ka je ka ce masu idan suna son wannan saniya taka da gaske to a feɗe ta. Bayan feɗe ta, fatar ta a ɗinke ta, a cika ta da dinari, shine kuɗin saniyarka. Idan ba su yadda ba su bar maka saniyarka. To bayan da za ta yi, ita ce siffar wanda suke nema kuma suka sama a gurin. Ya za su yi? Na ce ya za su yi? Dole su yi. Na san yaron da yake yana nan, Allah ya mashi arziki na duniya da lahira. Me yasa na ce na duniya da lahira? Ka zama abin da muka ɗauka arziki, ɗauka arziki shine kuɗi ko? Wannan hauka ne, ba shine ba. Wannan tunani ne na 'yan Najeriya. Yaron babansa yana fama da ƙoda. Guda nawa ne ƙoda muke da shi? To za a cire na ɗan a sa mashi. Duk sauran yaran suka yi timbe suka ce a gaskiya baba kawai, baba ya riga ya kusa tafiya, ni gaskiya zan ba da nawa ba. Yaron ne ce baba ai ni zan ba da nawa. Ya ce shi zai ba da mene? Nashi. An sa lokaci kafin lokacin da za a je a cire, Sai Allah ya ɗauki ran babansa. Amma Allah yana kallon kyakkyawan mene? Niyya. To wallahi yaron nan da nake gaya muku magana, gidansu wajen su 27 ne a gida, amma shi kaɗai yake ɗaukar nauyin gidan yanzu. Kuma duk shekara sai ya je aikin haji, shekaran shi 12 yake gaya min duk shekara sai ya je aikin haji. Ya ce amma wance, ya ce wallahi ko kuya ɗaya masu da shi, ya ce gonan shi ne ma yanzu ya suke noma. Me yake nuna maka nan? Na ce me yake nuna mana nan? Yana nuna mana biyayya ga iyaye. Biyayya ga shi yasa nake mamakin yara, musamman mata, da iyayensu za su ce kakki ruwa ne, ta ce sai ta aure shi. Ina mamaki, idan ya sake ta wani gida za ta? Ina? Da Allah ka bari Malam Isa. Allah kai kuma ana magana mai kyau, kai kuma za ka bata abu. Ina za ta je? Malam Shafi, ina za ta je? Na? Da wani dalili? Eh? An ɗaura aure a kotu? Ina wannan maganan ina gaya maka, ina kallon hoton wata yarinya da aka ɗaura aurenta a kotu. Yaron nan wata rana dama yana ɗan afawa, iyayen suka ce a'a, ya ta ce wallahi sai ta aure shi. Wata rana da abin ta bugo shi, wallahi ya mata dukan tashi ki shakanwa. Ya ta gudu ta zo gidansu, ya taso ya zo har gidan, maman ta taso ya sa hannu ya faita da mari. Dan kuka. Ai in dai babanka ya ce a mahaifiyarka ta ce a ka ce sai ka yi, na rantse da Allah za ka ga ko mummunan abu. Sai ka ga mummunan abu. Saboda iyaye ba wasa ba ne. Abdullahi bin Amr bin Asim, tsakanin shi da babansa Amr bin Asim, tsakanin da baban shi, baban shi ya girme shi da shekara 12 ne ko? Shi yasa ba daidai ne ka rade baka yi aure ba. Inda hali a ce tsakaninka da ɗanka ka bai shekara 11 ko 9 ko 10, wallahi abin ma ya fi siga. Amma ga mutum ya har ya shekara 40 bai aure ba, wannan kuma an bani. An bani. Wallahi an bani, an lalace. Ai kamata ya ce yanzu dan Allah ce kana da shekara 50, ai wallahi iyayenmu na da suna shekara 50 ba sa komai, mu muke musu komai. Amma yin sai ga mutum ɗan shekara 50 shi yake wahala, yake je yake nemo ma iyayen shi. Da Allah ba haka ba ne? Shi yake zuwa, na ma ga wani yaro mara kunya, wa baban shi zai kai wankin kaya, wa baba da Allah ni ma ganawa. Hawa da Allah, hawa. A wannan ba gatanci ba ne, dan Allah ka bari. Sangarci zaka ce. Wannan ai ba gatanci ba ne. To wallahi bayin Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗin ma Abdullahi bin Amr bin Asim, ya ce duk abin da babanka ya ce kayi kayi. Yace in ma zai sa ka bar duniyan nan ne, ya ce kayi. Wato wajen biyayya ga iyayenka ba, wajen kare martaban babanka ko a ce dalilin wannan zai sa ka tafi lahira, ya ce wallahi kayi. Wata rana ya yi tafiya, Abdullahi bin Amr bin Asim ya dawo, kawai da ya dawo gida sai baban shi ya ce, ah, ka dawo ne? Yi to ga ɗaki can na yi maka aure, matanka na ciki, ka je ka ganta. Me ja ba? Amma in yanzu ne fa ka yi tafiya ka dawo kawai aka ce an maka aure, Malam Nura, ai sai ka ce irin daɗi kashe ni. Kuma ita ma yarinyar da yake yar arziki ce, irin albarka, ba ta taɓa ganin shi ba fa. Kun lura? Ba ta taɓa ganin shi. Ku lura auren da, wallahi akwai auren da za a ga an yi da kai kila ma lokacin da ka ɗora babanka da mahaifiyanka kila ba su taɓa zuwa wani abu da ke suna taɗi ba, kawai ka ɗora masa aure kuma sun zauna lafiya har sun haife ka ba ko yaji. Amma na yanzu fa wasu soyayya, wani irin soyayya ne? To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani hadisin ya ce mutane guda uku Allah ba zai kalle su kallo na rahama ba ranar tashin kiyama. Kallon rahama Allah ba zai kalle su ba. Sannan manzan Allah ya ce gari cewa na farko ya ce mai saba ma iyayen shi. Kaji na farko wanda ya fara kawo mai saba ma wani, mai saba ma iyayen shi. Babanka ya ce gabas, ka ce yamma. Kai ko gona ne fa, ka riƙa zuwa kana neman shawarar mahaifin ka ce baba ga abin da zan yi. Me shawara baba? Idan ya baka shawara ka nemi taimakon Allah ka ci gaba, za ka ga alkhairin da ke ciki. Babanka ta ce a'a, ka haƙura in dai kana neman albarka.
In ko wani abu kake nema daban, to shikenan. In wani abu kake nema daban, shikenan. Sai ka je a ƙarshen hadisin manzan Allah ya ce da matar da take shigan maza. A yanzu muna samun su ko? Ba wai dan daudu ba, ai shi wannan dan daudu zahirin hadisi manzan Allah ya ma cewa Allah ya tsine mashi. Ina mamakin wanda zai je wai yana cin abincin dan daudu. Abincin da zai shiga bakin shi? Zai kai cikin shi? Abincin wanda manzan Allah ya ce Allah ya tsine mashi, dan daudu? Ina ma kuma ina ma ganin wanda suke ɗaukan aure su ba dan daudu. Da wani dalili? Ku ba na ansa ba, da wani dalili ma na za ba dan daudu aure? To manzan Allah ya ce da matar da take shigan maza, take mai da kanta namiji, da mai yawan shan giya, da mai gori. Wani hadisin manzan Allah ya ce addayyus, wanda bai da kishi, a ce gidanka kowa yana shiga gidanka. Ai ni gidana na kowa ne. A'a, ai ko wannan ayi bugagge. Yayin tsakani da Allah, matanka a gida sai ka ce ta sa hijabi, sai ta daura dan kwano, ba za ta dan miƙe kafanta a gida ta dan sha iska ba, ta dan sa dan tofi, ta dan sa wata irin riga mai ɗan yankan ki hannu ta sha iska, tun daga kai sai ita ne. A kowane ƙato ya shigo ya ganta a haka? A da Allah ku bari. Ban san irin wannan sunna da kuke da shi ba, da kowa zai riƙa shiga maka gida. Wannan ba sunnar ma'aikin Allah ba ne, ba sunnar annabi ba ne abokinka ya shiga gidanka, ba a yadda ba. Ni na san ƙauyen da ba wai labari ake bayarwa ba, fatawa aka tambaye ni, matan ta ce bata yadda ba. Abokin mijinta ne, idan ya je gona ya dawo ya gaji, sai ya zo sai ya shiga uwarɗakanta kawai, sai ya kan gare ya kwanta ya huta. Wai ita bata yadda ba, shin wannan rashin yaddan na ta saba ma Allah? Kayan dai kai wallahi sai a riga dawa ba, sai a riga zuwa ƙauyuka ana karantarwa ba. Wallahi tallahi. Kuma shi da gaske yake, shi mijin kuma kun gane wallahi ko ba abin da ta shalle shi, shi ko bai ma damu ba. Ko a jikin shi bai ma ji wai yana ganin wani abin laifi ba ne. Kai kun san dai an samu matsala ko? Da ya gani kai ka zama da mijin na waƙil wudu'i ne. To gaskiya bayan Allah sai mun kiyaye. Idan domin za ka iya faɗuwa ka kai hatta wasan da ke tsakanin kanin miji da mene ake cewa? Kanin miji da mene ne?
Matan miji.
Wannan ai ba maguzanci ne. Yau idan ka faɗi karasu ba yi ma wata 3 ba, na san kanin da ya auri matan wansa bayan wannan su ya rasu. Ina za ka ce kowa ya zo shiga maka gida, kowa ya zo shiga maka ɗaki, ƙaninka ba a yi dai zo shiga maka gida ba sai ainihin kana nan. Idan kuka koma da tunaninku baya, a wata jarida mai suna Leadership ake hira da wata mata, ta ce ita bata san daɗin ɗa namiji ba sai a wajen ƙanin mijinta. Idan ya zo suna wasa suna wasa, ranar da ya zo yana wasa kawai sai wasan ya canza. Ta ce duk lokacin da ya buƙace ta kawai sai ya shigo ɗakin. Ta Allah kun gani ba. Allah shi kyauta. Na ce Allah shi kyauta. To gaskiya bayan Allah dole ne mu kula, dole ne mu gyara inda muna neman alkhairin duniya da lahira. Bayan Allah idan muka kalli wannan maganganu, duk abin da ya sa muke kawo wannan misalai shine saboda mu gane kima da daraja da iyayen namu suke da shi. Ka kalli yadda mahaifinka yake wahala da kai tun kana yaro, ka kalli wahalan da mahaifiyarka ta yi da kai tun kana ciki. Da ta zauna habab nake sai tsidda yau ko zama ma sai ta canza, ko ba kama da Shaibu ta ce gashi yadda za ta yi, ta juya nan ta juya nan, duk saboda wane? Wani lokaci baka lura sai yaro ya ci ya ƙoshi ya sha ya ƙoshi dan shegantaka kawai sai kwallar ihu. Ko ba ku taɓa lura da haka ba? A kan da ya bar maman ta huta. Dalla kun taɓa lura da haka? Tana son ta bacci, ya hana ta bacci, ya ta kwanyar ihu. Shi ga aljani. Ko a ɗaura shi a baya, idan an ɗaura shi a baya ga ya wani ya mutso kakon shi ya fito da su, ko ba ku lura ba? Ya wani zan ashi alalar dole kawai bai yadda ba. Dan Allah duk wannan abin da mahaifiyarka ta maka ba gani ba, duk wannan abin da ta maka ba gani ba, kare na. Kare na. A ita ce, a za ka zo da sallah, a ba ma da sallah ba, irin tashi ki mutsuken nan da magidanta suke sayi.
Tashi ki mutsuke. Malam Isa, hakan ne sai tashi ki mutsuke ku? Na? Ne dakto, ka dai san tashi ki mutsuke ku? Yawwa. Na Malam Ismail, kakan so tashi ki mutsuke ku? Tashi ki mutsuke da mutum yake sai. Kun san bayan sallar isha'i duk magidanci na Allah da Annabi za a ga in zai je gida zai tafi da wata ƴan bakan leda. To wannan bakan leda ita ce tashi ki mutsuke. Zai je kai matarsa. Ba za a mutunta ta ba? Ka rabo ƴar mutane ka kawo ta gidanka, waye zai faranta mata ne in ba kai ba? Waye in ba kai ba? To ka haɗa wannan tashi ki mutsiken da na mahaifiyarka, je ka kai mata. Yawwa, idan sallah ta zo, idan sallah ta zo, wallahi ka yanka. Akwai wani abokina, ka san shi, na faɗe shi zaka ji, zaka san shi. Ya ce abin da ke ɓata mashi ne shi da sallah, idan an zo laye in yanka maman shi sa na laye, ya ce wallahi duk rarrabe mu mutane take, bata cin komai. Na ce to ai kai baka sani ba, ita wannan rabewan yana mata siga ne amma baka sani ba. Ko ba haka ba ne? Tambayi tsofaffi. Ai shi tsoho so yake ga an zo ɗakin shi ya ɗauka ya ba jikan shi wannan, ya ba wannan, to abin ya mashi siga. Na ce to wallahi ta daɗi take ji. Na ce kuma duk shekaran da ka fasa kana da to bayin Allah, lokacin da aka ce dare yayi zaka je kai matanka tashi ki mutsuke ka hada da naka. Za ku ji labarin da mutane suke kawo, wani bawan Allah ya so matan shi, ka san a yaren mata 'yan bariki, wanda ya wuro ya bariki shi ya sani. Idan za ka bi da Allah mai gida ina son za ka dawo ka zo mana da tukunya. To ba wai normal tukunya take ne, tana ka zo mata da kaza gasasshiya shine tukunya. Wannan tukuban ba kamar da tukunya take ba? To za ta ce ka kawo mata tukunya, Malam Ahmad, kai ka auro ta. To in za ka zo, ka zo mata da kaza gasasshiya shine tukunya. Malam Kabiru, kai kan so tukunyan nan ko? To ya je so wannan kazar, da ya zo sai ya ga wai rogo, sai ya so rogo da kuli, wai bare ya zo ya kama man shi, ya san tana son rogo. Da ya zo ya kwankwasa, ya kwankwasa, ya kwankwasa, matan tana ta bacci, ta ki kula shi. Da ya buɗe, ta yi miko mata kazan nan, ta ansa, ta wurgar da shi kawai, ta je ta ci gaba da baccinta. Da ya zo ya ba mahaifiyarsa rogon nan, ta ansa, ta mai addu'a, ta addu'a, ta addu'a. Ko ruwa ma bai so bai, wato don ta shaƙi. Da Allah ku ga wulaƙanci ba. Da Allah ku ga wulaƙanci ba. Kun lura kuwa? Wallahi ai azaba ce, ko ba haka ba ne? Duk lokacin da ka bar hanyar Allah, to sai Allah ya ɗauko wata azaba za a yi ta ɗanɗana maka wannan azaban, kana ɗanɗana ta. Mahaifiyarka za ka yi ma wannan rashin mutuncin? Mahaifiyar za ka yi ma wannan rashin kirkin? Ka gane yana daga cikin haƙƙi da babanka yake da shi, yana daga cikin haƙƙi da mahaifinka yake da shi, shine kyautatawa ya zuwa gare shi. Duk abin da take ɗaukan sunan kyautatawa to kai mashi. Kuma hadisi manzan Allah ya tabbata yake cewa duk wanda ya waye gari ya yammaci bai kyautata ma iyayen shi ba, Allah ya saka shi wuta. Har so uku ya faɗi wannan maganar. Sahabi yake cewa manzan Allah, ko da iyayen nawa suna cutar da ni? Manzan Allah ce ko da iyayen naka suna cutar da kai. Ya ce ko da iyayen naka suna cutar da kai. Yanzu dan Allah, daga safe zuwa yanzu me ka gaya ma mahaifinka ya ji daɗi? Wata magana ka gaya mai ta faranta mashi rai? Menene kai mashi? Da Allah kowa cikin mai tambayi kanshi nan yayi. Iyayenka ai ba abin wulakantawa ba ne. Idan fa aka kira ka da waya fa kana gaban mahaifinka, ba za ka ɗauka ya kace baban ɗauka? Idan za ka yi tafiya za ka je Samaru, wallahi Malam Suleiman, ba za ka je Samaru ba sai ka gaya wa babanka, baba ina son zan je Samaru. Sai ce to Allah ya dawo da kai lafiya, sauka lafiya. Amma in ya ce a'a, to wallahi kar ka je. Kun gane kuwa? Amma wani kawai a bai zo ba, da ya zo wani yaro ne, baban shi ya gama secondary school, kafin ya ci gaba sai ya ɗauke shi ya kai shi makarantar hada alkurani. Wai yan abokan shi suka yi kai wallahi an ci maka mutunci, yadda kake bala'in gayin nan a ce an kai ka makarantar allo, baba wallahi an gama zubar da kai baba. Wallahi su gane yaron karatun Qur'ani ya gudu. Ya je ya gama shan wahala, sai gashi ya dawo, yaron bai je, kannan shi da suka je sun fafata sun dawo hutu, ɗaya daga cikin yana da hizba 25, shi ko yana can ya gudu, wai an ziga shi, wai shi gayu, ko rabin hizib ko rabin aya ma bai haddace ba, ya dawo ko ba kuɗin.
Baba. To babanka yana da wannan haƙƙin, kuma ka gane daga cikin kyautatawa da babanka yake da shi, idan babanka yana da buƙatan ƙarin aure, wallahi dole ka yi mashi. Sai ka yi. Kana neman labari ya ce da goro ya iyali. To akwai mutumin da yake ɗansa a ƙasar waje ya karatu. To sai baban ya nemi ya aure. Mahaifiyar wannan yaron kawai sai ta hau ainihin kuturin jaki, ta tsayuwan gwamin jaki, da ce bata yadda ba. Ka san gwamin jakin ya tsaya bayan aka ture shi. Aka fafata, aka fafata, ina. Sai baban nan sai ya kira yaron nan domin sun haɗa kai. Sai baban ya kira yaron ya ce zo, ya ce a ina kai karatu? Ya ce a ƙasan waje. Tsakaninka da Allah, waye biya maka kuɗin da kai karatun na ƙasan waje? Ya ce ƙaninka. Ya ce da ni da ƙanin na uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya? Ya ce a'a. Mahaifiyar shi bai ce mahaifiyar shi daban. Ya ce ka taɓa ganin canji? Ya ce a'a. Ya ce ni shi ne kake so ka hana ni? Sai ya ce baba wallahi na gane, ka yi hankuri baba. Ka gani sa ya gane ko? Ba aya ba hadisi a gaya mashi wannan ya gane. Ai in babanka ya nuna yana kishin ya ga wata bazawara yana dan kyarkyara, kai maza kawai ka kai sadaki a ɗaura mashi aure da ita. Domin ka faranta mashi rai, ba kuma zai manta da kai ba. Ka sa mashi abin da ya shiga cikin zuciyar shi yayi daɗi. Amma sai ya ga yaro ba zai yi ba. Kayan baban nashi ma yake ƙoƙarin ya ɗauka. Wai da sallar layya, wai za ga wai bara ai karo karo a yanka ma baba wai rago. A shi lokacin da yanka maka ragon sunanka da waye karo karo? Na ce da waye karo karo? Ina ma kun yi karo karon ne kun yanka mashi rago ko kun yanka mashi sa? Kuma a cikin ku akwai wanda zai iya sayan san fa ya bugi ƙirji ya saya ba. A shekara 3, a shekara kamar 8 da ya wuce kafin mu je aikin hajjin nan, akwai wata mata 'yar Algeria, Algiers, ta tara yayanta. Malam da ta tara yayanta ta ce da Allah tana son za ta je aikin haji ne wannan shekarar. Ta ce mai yayanta da Allah ku biya mata kuɗin aikin haji. Kowa ya ce shi gaskiya yana ganin gaskiya kasuwanci zai samu matsala. Sai ɗan auta daga ce baba zaki, mama zaki je. Ya kwashe jarin shi baki ɗaya, duk abin da ke da shi ya ɗauka ya bata, ya ce mama ki je aikin haji. Ta biya. Bayan ta je aikin haji, to shekaran za ku binciki tarihi, shekaran da yake kasan kullum ƙasar kullum cikin gyare-gyare ake saboda al'ummar da ke karuwa da ake zuwa. To sai wani ginshiki daga cikin abubuwan da ake aiki na masallacin sai ɗan yanko sai ya faɗo mu alhazai. To tana cikin wanda ya faɗo mata, ta ɗan ji ciwo, aka kai ta asibiti har ta warke. Ta dawo gida. Bayan ta dawo gida ta gaya ma 'ya'yanta ga abin da ya faru, ɗan da ta ya sha addu'a tun a can ta mashi addu'a. To shi kenan tana zaune, bayan wata 3 sai aka kira ta a hukuma alhazai na ƙasan ta zo. Ta zo ta kawo fasfot ɗin, ta kawo, aka rubuta mata cek abin da ya faru ta aikin hajji na wannan ciwon da ta ji. To gashi ai a ce mashi diya, me sunan shi da Hausa? Isani larabci ne. Da tu isasi ma larabci ne. Isasi ma kalmar larabci ce.
Rarrashi ne.
To malam ya ce rarrashi ne. Gashi kuɗin aikin hajin nata, wannan cek din ya ninka kuɗin aikin hajin nata su 10 aka bata. Da ta zo ta tare ayan duka, tana na rayuwa, ina gaya muku da ma tana jin Hausa kila aka yi mata saƙon za ta ji. Ta tare yayan nata duka, da ta tara ta ce masu to kun ji, kun ji ɗana, in ga wannan cek ɗin je ka biya, je ka kwaso kuɗin na baka ka ƙara jari. Me ya gani? Tun a ina? Kafin kuma lahira ya game ne ya ga alkhairi. Ku je ku karanta tarihin Muawiya dan Abu Sufyan, ku je ku karanta ku gani. Ka san ya daɗe yana mulki a ƙasar Sham, ya shekara 40 yana mulki. Da yin Umar ya taɓa neman ya cire shi, aka yi tija-tija garin, ya nemi ya mutse sai ya mayar da shi. Ya ce na yi haka ne saboda kar a can faka. Kanan zai na Umar bai da wasa, duk abin da ya taɓa shirka. Ya cuzge shi garin, ya ɗan yi tija-tija, da ya natsu garin sai ya mayar da shi. To shi yana zaune aka yi rasuwa, aka je aka kai yaron, aka dawo. Yaron duk sallan da ake a masallacin shi da shi ake sallah. To da aka je aka rufe gawan, akwai wani an bashi ajiyar zinariya, sai zinariyan ta kuto ta fada cikin kabarin.
Wani daga ciki ya gani, suka rufe da dinariyan a ciki. Da ya dawo majalisi aka zauna, mutumin ya je bai gani ba, sai ya zo ya gaya ma shugaban musulmi Mu'awiya. Sai ɗaya daga cikin fadawan sai ya ce, na ga ko lokacin da zinariyan ta fada cikin kabari. Sai Mu'awiya ya ce, to ku je ku tona ku ɗauko mashi dinaran shi. Da aka je ana kwakulawa, ana kwakulawa, wanda ke sa hannu, mai ruwan ya ce wanda ke sa hannu ya ɗauko wannan dinaran, hannun nasa ya yi ƙone, ya koma kamar gawayi, ya bushe. Ba arziki, ya ciro hannunsa ya bushe ya ƙone. Wa'inda suka je tona kabarin suka ce wallahi da sun san abin da za su gani a kabarin kenan, wallahi da ba su je ba. Da aka dawo gida, da suka zo ga Mu'awiya, sai ce to a wannan yaro kuma mun sani da matsala ba, duk da shi muke sallah. Ana bincike, ce ku kira man iyayen shi. Da iyayen suka zo, ya ce ɗanku me yake tsakanin? Ce ai tsakaninmu da ɗanmu sai mun je kiyama zai gani. To sai Mu'awiya ya ce to abin da ya fara gani kenan, abin da ya fara gani kenan tun a kabari. To ina ga kai ka zo wai kai ka tsaya tsaye kai kai, babanka na zaune. Wannan ai ba sunna ba ne, iskanci ne, ba sunna ba ne wannan. Ka zo samu wuri ka zauna, samu wuri ka zauna. In kana magana kar ka yadda muryanka ce sama da na babanka, dole ya zama muryanka tana ƙasa. Kuma Mu'awiya, Abu Hurairah ya ce mu abin da musulunci ya koyar da mu ya hana ka kura babanka ido, kana kallon idon shi yana kallon idonka. Dan Allah ma ba kai za ka yi babanka ka kura mashi ido cikin idon shi? Lalle alaman kai ma kana afawa kenan. Ha ba, ha ba, ka kalle shi idan kwayen idan ka kana kallon kwayen idan babanka? To ba lalle da sauranka da sunar annabi. To ga abin da Abu Huraira ya gaya ma wannan bawan Allah. Kuma ka je ka duba silsilatul ahadith sahiha, in ba na manta Albani ma kawai cikin Irwa'ul Ghalil fi takarij ahadith manar sabil ya tabbatar da ingancin hadisin. Kuma hadisin an samo shi ne daga Abi Gassan Ad-Dabbi annahu karaja yamshi bi zahar al-harra. Wata rana ya fita yana tafiya cikin ƙasa mai zafi, cikin wasu ƙananan duwatsu a cikin garin Madina. Yana tafiya, baban shi na baya. Sai Abu Hurairah da shi ya ce, waye wannan? Sai ya ce, ai wannan babana ne. Ya ce, baban naka ne yake bin bayanka? Ya ce, to ka saba ma hanyar gaskiya, walan tuwafiqu sunna, kuma ka dace da sunnar annabi ba. Kana tafiya babanka na biye da kai yana tare ka, ba a haka. Da Allah ku lura a da malam, kai ka sani da ko mata ne za su je a gaisuwa, ba su zuwa sai da yaushe, da daddare ko? Irin mata na da masu kunya. Mu matsalar mu yanzu abin da ya bawa maki gashi yanzu sunna tana kada ganye, amma mata yanzu sun fi fita waje fiye da da. Me yasa? Me yasa? Wayewa ne wannan koko iskanci ne? A da lokacin da karatu bai yaɗu ba irin yanzu, da wuya ka ganin mata a waje ko? Amma wallahi sai kai dare bakin titi ya gama cewa za ta shigo moto, za ta je Giwa, za ta je Huntuwa, bakin titi fa na samar ba, kai ta ganin mata a waje. Eh, shi ne dalili? Kun gane kuwa? Shi za a da malam san za ga an ba yaro ya ɗan riƙe fitilla yana gaba, wanda take gaba ita ce wane? Ita ce babba. Haka ake yi a da. To sai Abu Hurairah ya ce mashi, ka saba ma sunna. In dai wannan babanka ne, ba za ya ce la tamshi baina yadai abika, ba za ka yi tafiya gaban babanka ba, sai dai kai tafiya, ya ce kai tafiya a bayansa ko a damansa. Ya ce kar ka bar wani da zai raba tsakaninka da babanka. Ya ce kar ka yadda, ya ce kar ka yadda ya zama kana ga ka ga babanka kuna tafiya. Ya ce kar ka yadda kai tafiya wani abin hawa da kai kana sama babanka yana ƙasa. Ya ce kar ka yaka. Ya ce kada ku je wajen cin abinci. An je cin abinci, babanka ka ɗauko wata tsoka mai haɗe da kashi dunkulalliya ka kai bakinka ka ci, ba mamaki babanka shi ita yake so. Ya ce ka bari sai babanka ya fara ɗauka sannan kai ma ka ɗauka. Ya ce haka ake yi. Ya ce kuma Abu Hurairah ya ci gaba da cewa, ya ce kuma kar ka yadda maganan Kamala Ahmad, wala ta haddan nazara ila abika, kar ka kura ma idan babanka kiri-kiri, kana kallon shi na kallon ka ido ido. Ashe kai za ka iya wannan? Ha la'i ba zan iya ba. Ha ba ko surukinka ai bai kamata yadda kake kallo na kana kallon surukinka ka ba. Ha ba, wannan ba addini ba ne.
A? Siriki.
A al'ada ba?
An fi jin mene?
Kunye shi.
Ok, saboda mene?
Saboda ya baka aure.
Ok, dama kuma tsintanka aka yi ko? Kun ji abin da ya ce kuwa? Kai ka ta mana Isa?
Tunda baka dalili yaushe zai yarda?
Wato siriki yana gaba da uba. Kun lura ko da maganar shi? A Allah ya daɗin aminci ga Sayyidina Bakar Siddiqu. Allah ya daɗin aminci gare shi. Sayyidina Bakar Siddiqu ya zo ya samu ɗansa Abdurrahman, yana da matarsa mai suna Atika, ta iya magana mai daɗi. Ka san abin da ke mallakar da namiji mace ta iya magana. Ta iya magana kuma ya ce ta iya kwalliya, kuma duniyar kallo ce wajen kyau. Me zai faru? Rabi Abubakar Dukko ya kira shi ya zo ce je ka saki matanka. Ya ce baba, ya ce na ce ka je ka sake ta, kawai sai ya fashe da kuka. Ka san soyayya? Ka ko baka san soyayya ba? Wasu wallahi ban san soyayya ba. Ka je ka duba tarihin Majnun Laila, dalilin mutuwansa wani ne kawai je ya magana da budurwarsa, ya zo ya tambayi budurwar tasa, ya ce ya zo ya tambayi wannan mutum, ya ce wai da ta maka magana, da kai mata magana ta ansa maka? Ya ce yi kawai tija sai faɗi ya suma. Dalilin mutuwan shi kenan. Ka je ɗaki lobayya kuma na eh?
Asalin loba kenan.
Allah ka shiryar da mu. Me nake cewa kai ka kawar da ni?
Sa ido kada ka.
A eh, ai akwai wata kisa da nake kawo shi ya kawar da ni. Nawa ne? Na Abubakar Siddiqu ba? Dole ya je ya saki wannan matan nashi. Kawai sai ya je, in ka je Madina zaka san gari ne mai zafi, sai ya je bayan gari Madina duwatsu suke, ya faɗi ya kwanta ya ta kuka yana birgima. Babansa ya ce ya saki matarsa, ba yadda za yi, dole ya sake ta. Sayyidina Umar ma haka ya samu ɗansa Abdullahi Umar ce je ka saki matanka, dole ya sake ta. Dole ya sake ta. Kai a wannan rayuwar fa akwai yaron da matar da za ta ce ɗan ta yi mata da ce in Allah da moto sai ta buge ka. A wannan Najeriya fa ke cewa ɗan banza albasa ba ta halin ruwa ba. Ran nan yaro ya fito kawai an taso primary school, kawai zai tsallaka titi, kawai tan tebur ta bi ta kanshi. Bakin wani? Eh? Manzan Allah ya ce kar ka yadda babanka ya kuka dalilinka. Me kuka? Me kuka? Hawaye zuwa idanka shine kuka? Eh? Idan hawaye na zubowa idanka ba a jin muryanka na daga, wannan ba kuka ba ne, ana kiran suna yaɓu ne. Ko yaɓu ne. Zuciya ma tana kuka ko ba ta kuka? A ce ai akwai lokacin da kukan zuciya ta mafi na ido. To kar ka yadda a ce babanka ya kwanta, mahaifiyarka ta kwanta da kai akan wani abu da ke cikin zuciyarta da ka bata mata rai. Ka shiga uku, ka lalace. Ku kalli fa girman daraja da iyaye suke da shi. Manzon Allah ya ce abokin babanka babanka ne. Kun lura kuwa? Abokin babanka babanka ne. Ni da abokin babanka ne ba za ka yi min wannan kallon ba. Dole ka saukar da kanka kasa. Saboda ni abokin ni babanka ne. Haka manzon Allah ya ce, Abdullahi bin Umar ya ce abokin babanka, ya ce babanka ne. Idan ka gan shi, har manzon Allah ya ce ma wani sahabi ya tambaye shi, mahaifana sun rasu, manzon Allah ko wani haƙƙi da suke da shi a kaina bayan rasuwan su? Manzon Allah ya ce eh. Ya ce ka riƙa zuwa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ka riƙa zuwa kana gaida masoyan babanka. Masoyan wane? Babanka. Ya ce kaman babanka ne ka je gaidawa. Sannan ya ce abokin babanka babanka ne. Wata ruwayan manzan Allah ya ce ma wani sahabi, ka manta ƙanin baba wan baba baba ne. Ku lura fa, ƙanin babanka wan babanka babanka ne, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne kuma ka yadda da wannan. Kuma ƙannuwar mahaifiyarka mahaifiyarka ne, yan mahaifiyarka mahaifiyarka ce. Alkhalatu bi manzilatil ummi. Manzan Allah ya ce ƙannuwar mahaifiyarka inna, ba shi take ce ma, ba shi ne muke ce ma inna da ƙasar Hausa ba, innarka, manzan Allah ya ce mahaifiyarka ce. Idan mamanka ba ta raye, duk abin da ka san kana yin ma mahaifiyarka, yi ma ƙannuwar mahaifiyarka, daidai ne, za a baka ladan kuma zai je ma mahaifiyarka a kabari. Da Allah bayan Allah mu gyara.
Ya kamata wanda suka fahimci sunnar Annabi, da zaran an ga iyayensu a ga bambanci. Alaƙan da ke tsakaninka da ma'ainihin mahaifanka a ga da bambanci, yadda kake mutunta su, kake karrama su. Wallahi duk matar da za ta zo ta wulaƙanta maka iyaye, baka bukatan shawaran ku, akai karɓi da ita. Baka bukatan sai ka nemi shawaran wani. Ita za ta zo ka zaɓa ka wulaƙanta mahaifanta? Ban ji ba. Me yasa? Nata ne. Kai kuma ba? Kai naka ba naka ba ne? Idan ka je Abdullahi bin Zubair, a cikin wani aka yi albishir da aljanna, Abdullahi bin Zubair shine yaran aka haifa a Maka ko? Na Madina na farko, babansa Zubair ba shi ba, akwai tsakanin Talha da shi Amr bin Asin, akwai ɗaya daga cikin ɗansu da aka zo yaƙi aka kashe ɗansa. Sayyidina Ali ya ce ɗa'an shiga mahaifinsa ya ja mashi mutuwa. Domin manzan Allah ya kire, ai lokacin da je yaƙin ma yaƙi zuwa ya kira shi ya ce ka san manzan Allah ce ne ko me na ce kayi kayi ko? Ya ce to dole mu je yaƙin nan da kai. Da shi yana rundunar Muawiya ne, wannan kuma yana rundunar Sayyidina Ali. Da aka yi Sayyidina Ali bai ji daɗi ba, ransa ya ɓaci, ya ce ɗa'an shiga mahaifin shi ne, shi ne ya kawo mashi wannan. Domin duk abin da babansa ya ce ya yi sai ya yi, duk abin da babansa ya ce a'a zai nesa da shi. Amma ga kana da moto, babanka zai je kasuwan Giwa, zai je so wani abu, ba za ka ɗauke shi a moto ba ka kai shi. Ba za ka kai mahaifiyarka za ta je anguwa, ba za ka kai ta ba, ka gwammace ta hau wannan ira kurkuren aje a ture ta. Wannan rashin sanin darajar iyaye. Ina nanata muku, kai za ka ba da labari. Wallahi duk yanda kake ganin wayan kana ma iyayenka wani abu ko kuma mafi yawancin wanda iyayen suke raye, wallahi ba za su gane darajar mahaifansu ba sai ranar da ba su a duniya. Akwai malami na, shekarar shi yanzu zai kai shekara irin 89 ɗin nan, amma ka san lokacin da mahaifiyata take raye idan na je sai ya ce in gaishe ta, yakan ce kuma sai da ya taso har gida ya zo gaishe ta, ya ce shi duk in ya ganni kawai mahaifiyar shi yake tunani. Dan shekara 89 ba yana tunanin wane? Yana tunanin mahaifansa ko? Saboda ya san mene? Ya san albarka. Amma mu sai ka rasa inda muka samu wannan ɗabi'a tamu. Babanka na kuka da kai, mamanka na kuka da kai, abokan babanka ma baka yadda iyayenka ba ne, wan babanka ma baka yadda babanka ba ne, to waye ka yadda babanka? Ku ba na ansa ba, na ce waye yadda baban shi? Na? To ka dai ji Malam Ahmad, ka ji yawa, kar ka kura mashi matsaya na ku?
Kana ɗan iya ƙarawa da yanzu kaga da rage.
Eh, to in ka ce matsaya nan ma za mu yi tsaya, ba matsala.
A
In ci gaba? To ai ba zai yi daure ba, muna da ragon falle uku ne.
Ka san yadda zaka taƙaita dai.
To alhamdulillah, ba matsala insha Allah. Sannan sai a manzan sai Abu Hurairah ya ci gaba da ce mashi, kar ka yadda, ya ce kar ka yadda ka yi bacci har sai ta babanka yi bacci. Kana da uba a gida ko? Kar ka yadda ka kwanta ka yi bacci ya ka tafi babanka ya yi bacci ya kwanta cikin lafiya, sannan ka za ka kwanta ka yi bacci. Amma ina yaran yanzu fa? Ni ce na
Don mara bacci da wuri ne fa.
Ni kake tambaya ko mai gidanmu kake tambaya sallallahu alaihi wasallam? Sannan sai Abu Hurairah sai ya ce mashi, ka san Abdullahi bin Kaddashi? Sai ya ce a. Sai ya ce to na ji manzo Allah sallallahu ya ce cinyarsa a cikin jahannama kaman girman dutsen Uhud ne, haƙorinsa kuma kaman girman dutsen Baiba. Sannan Abu Hurairah ya ce sai na ce, Abu Hurairah sai ya ce sai na ce ya ma'aikin Allah, me yasa wannan ya zama cinyarsa ta kai girman dutsen Uhudu? Kai ka san dutsen Uhudu wajen kilomita 70 ne girmansa. Idan ai in ka shiga Madina dishi za ka kalla wajen tafiyar kilomita 70 ne yawan shi. To cinyar ci kawai ta kai girman dutsen Uhudu, sannan haƙorinsa ya kai girman dutsen Baiba. Sai ya ce me ya faru? Ƙala sai ya ce kana aqal liwalidai, ya kasance mai ɓata ma iyayen shi ne. Kun ji ashe duk mai saba ma iyaye ka ji abin da zai fara gani. Wannan shine abin da zai fara gani. Kuma ga kisoshi nan kuna kallo wanda iyaye suka yi ma 'ya'yansu baki yaran suka lalace. Za a ga yanzu yaro ya fi jin maganin abokansa fiye da maganin wani.
Fiye da maganar iyayensa. To gaskiya wannan bayan Allah ba inda zai kai mu sai ga halaka. Ina ganin za mu tsaya nan saboda malam ya ce man lokaci ya kusa, kuma ni na so da mu je inda mu fara kawo kissoshi na wanda suka saba ma iyayensu da ya Allah ya yi da su. Amma ko haka muka tsaya muna roƙon Allah ta'ala ya shirye da mu, duk da ba mu kai inda muke so mu kai ba, amma dai dan girman Allah bayan Allah mu dawo cikin hayyacin mu. A ka'ida wannan duk abin da na gaya mana gaskiya shimfiɗa ne, is preamble. Ba mu fara shiga cikin haƙiƙanin nawa kan kular ko aya ɗaya ba mu kawo ba. Ko mun kawo? To ba mu kawo ba, duk da an kawo ta da Hausa. Ba mu je ba, mun so mu je mu shimfiɗa ne saboda malam tun farko shi ya ce man saki jikina. Da hisa na tambayi ne ce awa nawa, sai ce in saki jikina. Da ya ce man ga yadda za a yi, to da hakan za a yi. To bayan Allah mu gyara. Idan kana son yarinya babanka ya ce a ka haƙura, ni ne zaman lafiyanka duniya da lahira. Kuma duk abin da babanka da mamanka suka ce suna so, ka nuna ka fi son wannan abin. Abin da suka nuna ba su so, kai ma ka nuna ba ka son shi, in dai kana neman tsira duniya da lahira. Wallahi ba banza ba manzan Allah sallallahu wani bawan Allah da ya zo wajensa zai je yaƙi, ya ce mahaifanka na raye? Ya ce ya ce ka je wurinsu ka yi jihadi a wurinsu, ka je ka yi jihadi. Kuma ku tuna wanda ya ɗauko mahaifiyarsa tun daga garin Sana'a, garin Yaman, ko ya zo da ya ta aikin haji, ya gama zagayawa da ya ce gama kaza, ya tambaya Abdullahi bin Umar, na biya ma mahaifiya na haƙƙin da ke kanta? Ya ce ko numfashi ɗaya da ta yi na ainihin naƙuda baka yi ba. Ku gane girma da iyaye suke da shi a kanmu. Amma don Allah ina maka samu ɗabi'ar yanzu? Ka kalli jikinka, ka kalli jikin mahaifinka, ka kalli kayanka, ka kalli kayan mahaifinka, ka kalli kayan matanka, ka kalli kayan mahaifiyarka, ka kalli ɗakin matanka, ka kalli ɗakin ainihin mahaifiyarka. Da ba haife ka ba za ta aure ka? Ita ma da ba haife ta ba za ka auro ta? To ya kamata bayan Allah mu dawo cikin hayyacinmu, mu dawo cikin hayyacinmu. Idan kana neman albarka kullun safe, wallahi ka je ga da iyayenka ce baba man addu'a. Kuma iyaye da Allah su yi haƙuri, ko da ƴaƴan sun ɓata masu rai, kar su yi masu mugun baki. Sai dai in uba ya fushi abin ya dame shi a rai, wannan damun zai shafi ɗan nan, sai ya gani tun ka yaba duniya. Wallahi sai ya gani. A ga labarin wani wanda ya je Lagos, gashi an kawo cinyen shi aya. Ya je ba kuɗin kuma an kawo shi, baban nan shi ke jinyansa. Baban ma ya ce shi ba zai je ba. Ƙanin baban nasa shi ya kula shi, ya ce wallahi shi ba zai je ba, ko kula shi ba zai yi ba. To bayan Allah wallahi mu gyara, mu gyara, mu gyara. Kar ka yadda a ce ga wane ya zo ya raba ka da iyayenka, ga wance ta zo ta raba ka da mahaifanka. Ka ga wata tana zagin matar mahaifiyarka, tana zagin babanka, amma kana nan tare da ita, za ta kai ka wuta. Ko ba haka ba ne? Allah ya shirye da mu. Muna roƙon Allah abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, wannan muka yi kuskure ko taɓan harshe Allah ya shafe mana. Muna godiya sosai, ina godiya da malam, Allah ya saka alkhairi, da na ga malam a hannun dama na da kuma malam a nan ɓangare. Allah ya ma malam sakamako da aljanna, Allah kuma ya shigar da mu aljanna baki ɗaya. Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan iyayen suke raye, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su aljanna. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, ina ganin ai ka riƙe naka, ni ma gana wannan ai.
Okay, na shi.
A kusan in ce wa'azi ya shiga, amma mun dakatar da malam ne kada abin ya yayi yawa, don ba duka ke iya ɗaukan abubuwa da yawa sosai ba. Babban manufa na saƙon shine faɗakarwa da tunatarwa, kuma ina ganin cewa dukkanmu mun faɗaku, an tunatar da mu iyakan abin da ya kamata a ce an tunatar da mu. Za ku ga cewa a cikin nasihan malam ya taƙaitu ne akan ababe guda biyu. Na farko, ya yi gabatarwa akan nuna mana mahimmancin da iyaye suke da shi ga dukkan wani ɗa musulmi, inda ya nuna mana hatta Fir'auna ya yi biyayya ga iyaye, to kai kuma fa a matsayinka na musulmi? Ya kawo abubuwa masu yawa da ke nuna mana girma da mahimmancin iyaye, wanda ya kamata mu koma mu yi karatun ta natsu, mu ga yaya muke tafiyar da muke gudanar da rayuwarmu tsakaninmu da iyayenmu. Sannan Gaba ta biyu da malam ya tattauna mana akan matakai da kuma yadda ake biyayya ga iyaye, na abin da ya shahi bin umarninsu, neman izininsu, faranta masu rai, ɗaukakawa da girmamawa na dangane da sha'anoninsu. A dunkule malam ya ce ya so ya je ya shiga cikin ayoyi da sauran ababe daban-daban wanda kuma lokacin bai ba da ba. Ko babu komi, malam ya riga ya sauke wato nauyin da ya ɗori kanshi. Yanzu abin da ya rage mana dukkanmu da ni da kai mu yi tunani, mu ga cewa wannan karatu da muka ji, shin aikinmu ya dace ko bai dace ba? Ina ne muke da gyara, mu ƙoƙari mu gyara. Ina ne muke akan daidai, mu ƙara ƙaimi akan inda muke daidai. Amma kar mu manta da wata magana da ya faɗa, cewa biyayya ga iyaye hanya ce da za ta kai ka ga samun aljanna, ma'ana samun tsira duniya da lahira. Kamar yadda saba ma iyaye hanya ce da za ta sa ka shiga cikin ƙasƙanci da wulakanci na duniya da lahira. Wannan kawai in muka tsaya muka yi ta sa ido muka kalla, ya isa a taƙaice ya nuna mana manufa ta malam a cikin karatun nan. Kafin akwai tambaya da aka riga aka yi, kafin mu karanta tambaya, ban sani ba ko malam zai yi haƙuri da Allah ya ba waɗanda kila ba su samu halin rubuta tambaya ba, kila mutum ɗaya ko biyu a amsa tambaya. Ina ganin cewa inda mai tambaya ɗin yana iya yi, domin karatu irin wannan yana buƙatan tambaya ɗin. Sai ko malam ya riga ya karanta wannan, ko da ita zaka fara? To.
Kuma ai duka ma na gama ma wanda daɗewa muka yi ba, awa ɗaya muka yi, awa ɗaya muka yi da minti 5. Kaga tun farko da an ce ma awa ɗaya da mun sai da za mu ɗan lallaba abin. Ka gane tambaya?
Na'am.
Eh, yadda aka an ce mutum baban shi maman shi ko?
Uwa ko uba wani daga ciki ya samu matsala tsakaninsu, sai ya ce ko ya mutu aka raba gado da shi bai yahe masa ba. Ya wannan furuci yake? Bisalam.
To,
Mutum ne ma'ana ya samu matsala.
Yaro ne ya samu matsala da mahaifansa ko? Sai baban ya ce ko mahaifiyar ta ce ko ya mutu aka raba gado da shi bai yafe mashi ba. Ba yadda za a yi wannan yafewan ba za ta kama shi ba. Za a raba gadon da shi. Sai dai kuma ba zai ga albarka ba duniya da lahira. Ba zai gani ba. Ni na taɓa haɗuwa da wani yake gaya man da baban shi ya rasu ya ban mashi ya samu gida kawai gida mai sunan gida ya samu gida guda 50. Amma ya ce man yanzu yana zaune a gidan haya ne. Na ce mashi me ya faru, ya ce shi yana ganin kan baban shi ya mashi baki ne. Abin da yake zargi ne, ce me yasa kake zargi haka, ya ce ba yadda bai da shi bai daina shaye-shaye yake. To gida 50 ba kuma wai a ƙauye ba, yana ga muku gida ne a birni. Alama ce duk lokacin da yaro ya fara rigima da iyayen shi ko to alama ce ya kama hanyar lalacewa, ba kuma zai albarka ba. To da haka bayan Allah mu kiyaye, kar ka yadda ku saba da iyayenka, babanka kuma man, kar ka yadda ku saba da su, kar ka yadda. Duk abin da suka ce ka yi matuƙar ba saban Allah ba ne. To da haka wannan da ya ce ko ya mutu aka raba gado da shi bai yafe ba, a za a raba gadon da shi. To da bayi cikin dalilan da ke hana raban gado. Sai dai da ma yana jin haka ne tun yana raye, ya ta sayar da kayayyakin shi da yake da shi, ya ta cin naman shi da tsiran shi, ko ba haka ba? Sauran masu mashi biyayya cikin yayan nashi ya kyautata musu, ba wanda ya hana ne ta kyautata musu, ya mutu babu ko kwabo shikenan. Da ma haka yayi. Allah wayanda suke kyautata mashi ya ta masa abin da ya kamata, ba wanda ya ce yayi laifi. Shi kuma ya hana shi in ya dawo shikenan, in bai dawo ba ya mutu ya bar ma da bai da komai sai gida kwara ɗaya ko gida guda biyu. Kuma yaran yanzu ake samu yanzu, matsalar da ake samu na yaran yanzu kenan ta bala'i. Na gaya muku wannan ko kwana uku waye ba wallahi wani ya kira ni Yake gaya man cewa baban ya bar waƙafi, amma 'ya'yan suna nan suna bala'i ba su yadda ba. Wai sai dai a je wani ƙauye, gidan da ke cikin birni ba a yadda ya waƙafi da shi da makarantar islamiyya ba yadda ba, ba su yadda ba. Wai birni ne sai dai a je a samu wani gidan a ƙauye. Kun ga irin yaran da ake samu, shi yasa duk uban da ke da wayo yanzu ya tabbatar ya yi makan shimfiɗa abin da ya tarar tashin kiyama. Kuma yadda ka yi ma iyayenka, ai ga dai wannan wanda ya ci kwikwiyo baban shi ko ba shi ma, ai wannan rayuwar muke ciki ba nesa ba, ba nesa ba. Saboda haka yara mu ji tsoron Allah mu gyara, Allah ya ba mu ikon gyara. Babu tambaya ku? Wa alaikum salam.
Dangane da risinawa ko dukawa ma iyaye, shin nasi ne ko kuwa al'ada ne?
A cikin karatu na faɗa ka?
A tambaya ne.
A ai dama wannan abin da musulunci ya tabbatar, ka zo wajen mahaifanka kai masa sallama, suna zaune sai ka nemi wuri ka zauna, ba ka tsaya tsaye ke kaikai ba. A ka fahimta? Amma wai irin wannan tsuguno da muke gaida iyaye na al'ada na Hausawa, na al'ada ce, al'ada ce ba addini ba ne. Kuma wannan ma ya manta da shi, yanzu ba a yin wannan, ko ana yi shi? Ai ko ƙauye ba wannan abin yanzu. Allah? Eh, kai dai kar ka yadda ka zo wurin shi kar ka nuna mashi da wani isa da wani takama. Waqfil lahumu janaha dhulli minar rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ai ko bayan babanka ya rasu, yana daga cikin haƙƙi da babanka yake da shi, ka riƙa zuwa kabarin shi kana mashi addu'a, kana zuwa kabarin mahaifiyar kana mata addu'a. Kuma kana raye ma duk sallah sai ka yi ma iyayenka addu'a. Kul kana jin wannan sabin? Dole ne in safiya ta yi da yammaci sai ka faranta ma iyayenka rai. Manzon Allah ne faɗi ce ko da suna ɓata maka rai sai ka sun yi dariya sun farin ciki. To yanzu mu da muka zo nan karatu, tsakaninmu da Allah mun sa iyayenmu murna, mun sa su farin ciki, sun yi dariya kafin mu zo nan? Wani ƙoƙari muke mu ga cewa iyayenmu suna farin ciki da mu? Abin da ya kamata mu tambayi kanmu kenan. Domin ina nanata muku, wallahi ina nanata muku, ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne, ciwon ƴa mace na ɗa namiji ne, dan shi ke so magani. Wallahi ina tabbatar muku da cewa sai ranar da ba ɗaya daga cikin mahaifanka, wallahi za ka gane kayi asara, za ka gane kayi asara wallahi. Domin aljanna ce ke gabanka. Kun gane kuwa? Aljanna ce ke gabanka. Akwai sojan da ya ƙure a soja, amma da kansa idan ya dawo gida zuwa yake ɗaukan kayan maman shi yake wankewa da kanshi, da kansa yake wankewa. Wata rana ɗan shi, shi ma babba ne, da ya zo ya ga baban yana wanke kayan maman, ya zo ya ce, "Baba, gaskiya ni ba na jin daɗin wannan abu, don Allah baba ka bari." Ya ƙwace ya ce, "A'a, je ka wanke mana ka, wannan nawa ne." Kaga tun yana raye shi ma ana mashi mene? Ana mashi abin da ake mashi. To amma abin mamaki, wai yau a gida sai a ce wai yaro, wai babansa shi zai wanke kaya? Babanka zai wanke kaya don Allah? Tsakani da Allah, tsakani da Allah, babanka wai zai nemo yan kwadugo su je gona su kwaba ƙasa? Wani yaron fa baban shi ma za a yi girki, kaga ya zo ya ɗibi girkin nan, ba kuma da shi aka noma wannan girkin ba fa. Sai ka san an samu matsala, kuma ya fi kowa ɗiban girkin fa. Allah shi kyauta. Wa alaikum salam.
Wannan tambaya ta nan ita ce, ga mutumin da kai zina da matar shi.
Allah shi kyauta. A ba ruwana. A.
Ga wanda ya zina da matar wani.
Yau yanzu ka gyara magana.
Sai Allah ya fahimtar da shi ya tuba. Ya daina. Ka ce a lahira.
A ni na ce ma?
Ka bar ta a haka.
A to ai mai gidanmu ne ya ce sallallahu alaihi wasallam.
To mai gidanmu
In kuma ka canza mai gida to. To na'am.
Ka fahimta ko? Mai gidanmu ya ce a lahira.
Sosai kuwa.
Yawwa. Za a nemo mijin wancan mata.
Sosai, eh.
A ce mai ga ladan ka nan yi.
Ka kwashi yadda ka ga dama.
Sai inda ya mishi.
Eh.
To misali.
Manzan Allah kuma ya ce kuna ganin zai ƙyale mashi wani abu?
Eh. To yanzu sai ka fahimci haka.
Sai ya fahimci haka dai.
To sai ya fahimci haka. Sai ya al'imani ya samu mutumin nan mai matar. Ya gaya mishi gaskiyar magana kawai inda da abin zai faru ya faru. Ya ce ya tuba ga abin da ya faru so so je kaza, misali ma ke nake gaya maka. Ya tuba ya yafe mishi. Shin in ya yafe mishi misali, can Allah dama ya yafe mishi ai ko? Ka fahimce ni, ya tuba Allah ya yafe nashi misali na personal na Allah. Ka fahimta ko? Shin wannan in ya ce ya yafe mishi, Shi tunda an yafe, an yafe.
To na farko dai abin da ya kamata ka lura, a kullum in kana misali, ka daina misalin abin tsiya da kanka. Ya laita hawa haka manzo Allah ce ba dai in zaka ba da misali na abin arziki, kar ka misali da kanka, amma duk wani abu na tsiya kar ka yadda kai misali da kanka. Idan babban ɓanɓarman da zai yi shi kuma da ya je ya samu wannan da ya zina, kar ya je ya same shi, sai ya je ta istighfari, ya ta tuba ga Allah. Idan Allah ya ga dama ranar tashin kiyama yana iya suturta shi, ba sai an mai wannan tiriran ba. Ai Ubangiji ya fi ƙarfin haka, ya iya haka, yana iya kuma kin haka. Da haka dai abin da yana kan katanga ko waye zai sauko da shi?
To a san ko da shi
Wa zai sauko da shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba Ubangiji ba ne? To kana da tabbaci? Ba ka da tabbaci. Kai ta istighfari, kai ta kaza, saboda zina bala'i ne. In ma ai wannan ba bayani ake kan zina ba, in bayani ake kan zina, wanda ya zina ma da wanda ba ta da aure, ita ma tana da haƙoƙi guda uku da ba ambata ba. Wannan an faɗi musiba ne da ke cikin haka, bala'i da ke cikin haka. Ai malam, muna cikin tashin hankali, mutane ba su ɗauki zina wata tsiya ba, kuma bala'i ce. Allah shi kyauta. Na'am, ina jin ka.
Na yi magana akan mutum yana son kyautata ma iyayen shi ta ɓangaren ko zai siya ma kanshi wani abu ko mata ya siyi mafi tsada. To sai mutum ya zo siyayya, wanda kuma mahaifiyar shi take so bai kai tsadan wanda shi kuma zai sayo matar shi ba, ita kuma ta nuna wannan take so wanda bai kai wannan tsadan ba.
Na'am.
To ya mutum zai yi?
Shikenan, tunda maman naka ka ce mama, eh, ka ga wani ka ce mama wannan yafi kyau kuma yafi tsada, kuma ke nike so ki sa wannan. Ta ce a ɗana ni wannan nake so. Ce to shikenan, guda nawa yake so? Ce guda ɗaya. Ce to mama, in sai miki guda uku. Kaga kanin kaya kai kuɗin wancan, sai ka sayan mata. Za kuma ga alkhairi, za ka kuma albarka. Malam, ka je ka ga tarihi, ba wanda ya taɓa ma iyayen shi biyayya ya lalace, babu shi. Ba wanda kuma ya tsinka zare da mahaifansa ya albarka. Ka je ka duba tarihi ka gani, babu shi. Kila kaga duk cikin sahabbai da kake ji ana ambata, kowane sahabi mai biyayya ne ga iyayen shi, dukkan su ba wanda zaka ji suna ja in ja da mahaifansa. Ka je ka binciki tarihi gani, hatta kuma ƴaƴansu. Ka je ka binciki mata da mazan duka, ka je ka binciki tarihi ka ji. Allah ka shiryar da mu. To tambaya ta zo karke malam. To Allah ya saka da alkhairi.
To, ina ji kusan akwai shi ne muke so a yi, saboda muna so ne ka rihe mana da addu'a na kafaratul mace. Insha Allah zan gabatar da dakto.
Eh, no, gaskiya ne maganar ka.
Haka ne.
Akwai inda na ce maka na gaskiya shimfiɗa ne, kuma malam da ya magana da ya ce man kai da na ce mashi awa nawa, ya ce kawai saki jikina. To kuma awa 1 na ci da minti 5. Wancan lokacin da na zo koyi da ne awa 1 da minti 38. To kaga ba ma kai wancan ba. Ba matsala, ai nan gari na ne wanda shi sama ma malam yi man adalci da bai gabatar da ni ba. Ai ya gabatar da ni kamar ya rage man mutunci ne da daraja. Allah kuwa ko suna ma bai kamata ya faɗi ba.
A yi haƙuri, insha Allahu.
Kawai da ya ce wa wani doctor.
Insha Allahu idan aka ɗan kwana biyu, aka ɗan sarara kaɗan, ba da daɗewa ba, insha Allahu malam zai zo, ko dai a ƙarike darasin.
A ƙari shi ne.
To ƙarikewa ne ko? To alhamdulillah, to insha Allahu za a sa lokaci.
Ne wala ne. A canza darasin ne? A kare shi saboda mu ƙoƙari mu ga cewa mun samu aljanna.
Ni malam ina roƙo in zai yiwu duk a wata.
A to wannan ni da kai ne ma tattauna.
A to ai su ma za su ji daɗi, za su ji daɗi idan an yi a gaba.
Za mu tattauna da kai insha Allah.
To shikenan, sai ya zamo duk wata muna da Muna da darasi da za mu yi.
Darasi da za mu yi.
Ina ji zai haskaka ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. Akwai wanda suke tare, Malam Yunusa, ko in ce doctor, Zai dan ce wani abu insha Allah zai
Yunusa Ishaq. Kana tambayar me zaka ce? Wa ba kauce ne, ba kauce ne?
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bai kamata a ce na ce wani abu ba, saboda malam ya riga ya yi bayanai, kuma gaskiya ni na ganin maganganun da ya faɗi ba maganan da za mu yi dariya ba ne ba. Magana ne da ya kamata mu yi ta yin kuka, saboda gashi kana kallon aljanna da ido, kana gani abin da zai saka cikin aljanna, kuma kana wasa da shi. So gaskiya malam ya jawo hankalinmu ƙwarai da gaske. Duk jikina duka ya yi sanyi, ban san ma me zan yi ba. Saboda yau idan kana da iyaye, to wallahi dole dole ne ka shiga taitayinka. Wani lokaci za ka gani a gida, kila kai ga uba na son ƙaninka fiye da kai, ko kuma uba na son ƙanuwanka fiye da kai. To duk abin da ubanka ke so, wallahi sai ka so shi, ko da ƙaninka bai maka biyayya misali, ka nuna kana son shi, ka kyautata mishi. Akwai lokaci da za ka ga duk lokacin da ka ɗauki wani abu ka yi mai ƙaninka wani abu, ka kyautata mishi misali, a gida za ka gani wannan abu na faruwa, ko kuma mamanka na son wani a gida, kai ma ka so wannan abin. Idan ka kyautata, sai ga mamanka na maka addu'a, ko da ba ta yi niyyar addu'a, a duk lokacin da ka yi mata alheri, kaga mamanka na maka addu'a. To addu'ar iyaye ɗin nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Dole mu kiyaye. Allah shi taimake mu, Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana tsoronsa. Wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah ina gani jawabin godiya zai koma ne ga shugaba, saboda haka shugaba gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullah. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, godiya mai tarin yawa, muna gode masa, muna ƙara gode masa da ya ba mu ikon taruwa a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙonsa kuma ya amfana da mu da abin da aka karantar da mu. Malam ya yi karatu mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kamar yadda malamai suka bayyanar, suka ƙara ɗan tambihi a kai akan karatun da idan ko da ba a ce komai ba, ina da tabbacin cewa jama'a an fahimci karatun malam. Allah ya saka malam da alkhairi. Dr. Sheikh Malam Haruna Abubakar Algugawi, dan mu za mu iya cewa Algugawi, ba a shikawi ba kamar yadda ake mai laƙabi ko? To ba laifi muka yi ba mun ce Algugawi, saboda Malam Haruna, Sheikh Malam Haruna, gaskiyar magana tabbas rawar da ya taka a wajen asasa da'awa ta sunna a garin nan, to lallai akwai da dama wanda za su ba da tarihi, kuma tarihi wanda yake ba za a manta da shi ba. Muna mai fatan Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙara girma, ya ƙara ɗaukaka, sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya ƙara jan kwana. Wannan karatu da ake zuwa ana yi, dama can an saba yi, lokaci ne dama ya ɗan ba da ya zamanto malam uzurori sun yawa, girma ya zo, shi ya sanya mu cika ganin shi ba a da can baya, ko ana ta karatu da wasu uzurruka. To amma yanzu malam an fara samun sauƙi. Me sauƙin? Ba wai sauƙi na abubuwa ba, na ayyuka ba ko na uzurori, yanzu ma suke ƙaruwa. Amma dai insha Allah na san abubuwan da suke dan hana shi zuwa da yanzu in an gayyato shi kamar yadda ya yarda cewa zai riƙa zuwa, zai riƙa zuwa da izinin Allah. Muna mai fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan muna fatan duk waɗanda suke ƙoƙarin shirya wannan kyakkyawan majalisi, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, musamman tun daga kwamitin da suka ke tunanin cewa ya kamata a yi din, to kowa Allah ya sa ainihin ladan shi a cikin mizani. Sannan da malam da ya rako malam, shi ma muna godiya, Allah saka alkhairi, Allah mai da su gida lafiya. Muna kowa fatan alkhairi, Allah ya amfana da mu da karatun da aka yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam ne ya gabatar da majalisi, shi zai mana addu'a ta ƙarke. Faratul
Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mahaifanmu. Allah ka sanya kabarin mahaifanmu ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Ya Allah, ka karɓe su baƙi abin karramawa. Ya Allah, ka saukar da su masauki wanda yake mai karamci. Ya Allah, ka ba su Aljannatul Firdausi. Ya Allah, ka alkintar ga bayansu. Ya Allah, ka kula da abin da iyayenmu suka bari a baya. Ya Allah, ka shiryar da dukkan wanda suke rashin biyayya ga iyayensu. Ya Allah, ka shiryar da su hanya wadda take daidai. Ya Allah, ka shiryar da su hanya wadda take daidai. Ya Allah, ka yi ma 'ya'yanmu albarka. Ya Allah, ka yi ma 'ya'yanmu albarka. Ya Allah, ka yi ma matayenmu albarka.
Ya Allah, dan sunayenka mafiya kyawu da siffofinka madaukaka, ya Allah, kai ma iyalinmu albarka. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya tsakaninmu da iyayenmu da mahaifanmu da matayenmu da 'ya'yanmu. Ya Allah, ka tayar da mu da su baki ɗaya a kyakkyawan masauki. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم أغثنا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.